Jamilun Jidda Season 3 Episode 1, ranar da za a dawo haska wato wannan ƙayataccen shiri na Jamilun Jidda Season 3. Saboda haka ku biyo mutum daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken bayani akan ranar da za a dawo haska Jamilun Jidda ɗin Season 3, wannan ƙayataccen shiri tilo guda ɗaya wato da ake kawowa da kamfanin Mai Shadda Global Resources, wanda mun san da cewa Mai Shadda fa kawo yanzu ya kawo fina-finai kala daban-daban wanda masoya wato sun karɓa, sannan kuma sun ji daɗin wayannan fina-finai, wato irin su Ɗan Jarida, wato Jamilun Jidda, Gidan Sarauta, Sahiba, Matan Gida da dai wato sauransu, wanda insha Allahu a daidai wannan lokaci dai muna ɗauke da cikakken wato bayani akan ranar da za a fara haska Jamilun Jidda Season 3. Idan har ka san wato ka kasance ɗaya daga cikin masoya kallon kuma bibiyar Jamilun Jidda, wannan bidiyo naka ne. Sannan kuma za mu so ka biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken bayani wato akan shirin. Sai dai kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, muna masu roƙonku da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, kar da ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura a kowane lokaci wato muka aza a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan kuma kun riga da kun yi, muna so ku danna mana alamar nan ta liking domin ita ma tana taimakawa, sannan kuma hakan yana tabbatar mana da cewa wato kuna jin daɗin shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu tilo guda ɗaya mai albarka. Shirin Jamilun Jidda mun san da cewa ya yi kyau sosai da sosai a daidai lokacin da aka fara wato haska shi. Mutane sun karɓe shi wato a hannu biyu, duba da ganin wato kalar kyau da ya yi da kuma yanayin yadda maza da mata suke ta yin labarin fim ɗin a nan arewacin Najeriya. Abin da ya fi jan hankalin mutane shine fa rikicin da ake yi a cikin wannan ƙayataccen shiri da kuma wato kishi da Jidda take nunawa akan mijinta Jamilu. Duk wata mace da ta raɓi Jamilu, mun san da cewa sai Jidda ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kauda wato wannan mace. Ita dai Jidda abin da ba ta so, ta fi son ta rayu wato da mijinta ita kaɗai, sannan kuma ba ta son wata 'ya mace a faɗin duniyar nan duk ƙanƙantanta wato ta raɓi Jamilu. So a nan ne za ku samu wato matsala da ita. Amma idan har kai namiji ne, lalle babu shakka sai ka ce a Jidda mutuniyar kirki ce. Amma idan ke mace ce, lalle babu shakka sai kin ce Jidda fata da kirki, musamman ma wato ki ce za ki zo gidanta, sannan kuma a daidai lokacin da wato mijinta ya dawo daga wajen aiki. Kai ko fa a wajen sana'a Jidda ta kai wato ba ta son wata 'ya mace ta zo siyayya a wajen mijinta, gwanda wato a je a samu a ɗaya daga cikin yaran da suke wato siyar da magunguna a wannan kemis na mijinta. Wannan shine irin wato salon Jidda kuma irin ƙarfin da wato kishin Jidda yake da shi akan Jamilu. Shin za ki iya yin irin wannan kishin akan mijinki? Sannan kuma shin za ka iya aurar wato mace mai irin wannan kishin ko ba za ka iya ba? Mun san dai da wato magana ɗaya, Jidda tana son mijinta, sannan ba ta saɓa mai duk wani iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta yi wa mijinta biyayya tana yi. Sai dai kuma idan har sun samu matsala, mun san da cewa wajen mahaifinta wato take kai ƙaran Jamilu, Prof kenan. Shi kuma Prof ya kasance mutum ne shi mai jiji da kai, kuma lalle babu shakka shi fa baya kallon wato kowane irin mutum da daraja. Shi kawai a tunaninsa kaf faɗin duniya shi kaɗai ne mutumin da yake a waye. Wannan shine irin kallon da yake wa wato mutane. Hatta sirikinsa bai bar shi ba, wato malam kenan, yana kallon malam kaman wani bagidaje, sannan yana yawa wato Jamilu shi ma kallon bagidaje, kallon mutumin da bai waye ba. Duk da dai Jamilu yana haƙuri da shi a matsayinsa na sirikinsa. Wannan shi dalilin da yasa babu yadda ya iya, domin fa 'yarsa yake aura. So kun ga kenan babu yadda ya iya, dolen doliya ya ci gaba da haƙuri da Prof. Sannan muka tsallaka wato labarin Fatima. Labarin Fatima labari ne mai ban tausayi, kuma idan har ka ji labarin wato Fatima, dolen doliya ka tausaya mata sanadiyar irin ukuba da ta fuskanta a rayuwarta. Mun san da cewa Fatima mace ce wanda ta taso a wani ƙauye, sannan kuma yawancin ƙauyen nasu babu musulmai. Wannan shi dalilin da yasa a daidai lokacin da suka je unguwa, sannan akan hanyar su wato ta dawowa, motar su ta lalace. A daidai wato wannan ƙauye da motar tasu ta lalace, sai ya kasance Musulmai ne a wannan ƙauye, sannan kuma musulman sai ya kasance sun tarbe su hannu bibbiyu. Tufa da ganin cewa su wato su Fatima ma tsoron mutanen suka kama ji, suna tunanin cewa kamar fa mutanen a daga ƙarshe ma yanka su za su yi, so suna tsoron mutanen, amma kuma daga ƙarshe sai suka tarar da cewa ba hakan ba ne wato ya faru. Wayannan mutane sun tarbe su, sannan kuma sun karɓe su hannu bibbiyu. Haka zalika mazan an sa su a masallaci sun kwana, sannan kuma wato matan an kai su gidan mai gari sun kwana. Wannan shi dalilin da yasa sanadiyar wato kirki da wayannan mutane musulmai suke da shi. Wannan shi dalilin da yasa fa Fati ta ji cewa ta fara wato sha'awar shiga cikin addinin musulunci. Lokacin da ta je gida ta fara wato sanarwa, amma aka yi mata faɗa kan cewa kar ta shiga. Ta fara ganin cewa Uncle Blues, mun san yanayin wato mutumin, mutum ne mai kafiya, kuma lalle babu shakka ba zai bar ta ta shiga ba. Amma sai ta je ta shiga cikin addinin musulunci a ɓoye, duk da dai an tambaye ta shin bawan da ya takura mata, ta ce eh. Ita ce ta shiga a ratsin kanta, ta ce eh. Sannan kuma tun daga nan sai aka musuluntar da ita. So lalle babu shakka ta fuskanci ƙalubale lokacin da ta koma gida, wanda takura mata da wato Uncle Bulus sai. Wannan shi dalilin da ya sama kawai gaba ɗaya wato ta bar gari, ta koma asalin wannan ƙauye da aka taɓa wato tarbansu aka ba su masauki. So daga nan ne already wani mutum ya nuna cewa yana son aurenta, kuma duba da ganin cewa mutumin yana da arziki, kaf ƙauyen babu mai kuɗinsa. Wannan shi dalilin da ya sa wato shi ma mai gari ya bata umarni, sannan kuma ya bata shawara akan cewa ta aure shi, sanadiyar gidansa ne kaɗai za ta ji daɗi. Sai dai kuma abin da ta tarar a gidansa ba kyau, ya azabtar da ita sosai da sosai fiye da yadda ake tsammani. Saboda haka wannan ƙayataccen shiri na Jamilun Jidda babu wato ranar dawowa haskawa, domin fa a yanzu haka an riga da an gama. Wannan shine gaskiyar batu akan ƙayataccen shirin mai taken suna Jamilun Jidda. Me ra'ayinku? Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon.